بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka a yammacin Laraba, 5 ga watan Ramadana, da hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan uku 2025 miladiya. A dai wannan masallaci mai albarka da yake ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru a kan titin Lami da Kiristan, kusa da gidan rediyon Express a nan birnin jihar Kano. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yassare dukkanin kullum da yake kan harshenanmu, ya buɗe ƙirjinmu domin faɗin daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dace da mu. A jiya mun kwana akan ayar da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Akan ta muka tsaya, kuma insha Allah za mu tashi kanta. Kafin mu nisa a cikin karatun, mu shiga tafsirin kai tsaye. A jiya Allah cikin fuwacewarsa mun yi magana akan abin da ya shafi rayuwa ta yau da kullum da abin da halin da al'umma suke ciki. Shi ashe al'umma suna cikin damuwa da buƙatuwa ta ilimi. To amma mafiya yawan lokuta kuma wasu kan nuna ko oho akan abin da ya shafi harkar ilimi. Jiya mun yi magana akan abin da ya shafi halin da al'umma suke ciki na dangane da malamansu, yadda suke mai da hankali kan wasu abubuwan daban sama da abin da suke buƙata na yau da kullum a cikin ilimin da yake mafi sauƙi na abin da ya haɗar da tsarki da alwala, wanda ashe wannan yana damun mutane, wanda da yawa jiya mutane sun ji daɗin abin da aka magantu, har ma wasu kan ce ina ma ina ma da za a shagaltar da su da karatuttuka irin waɗannan. To amma dai lokacin ba na waɗannan ba ne, sai dai idan an samu gaba da dama akan wannan, wanda sai dai irin bayan sallah da sauransu. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Yana da kyau mutane su shagaltu su ma da neman ilimi, domin neman ilimi yana da amfani. Ba wajibi ba ne sai kowa ya nemi ilimin da zai zama malami, amma kuma kowa wajibi ne sai ya nemi ilimin da zai zauna ya gudanar da rayuwarsa a cikin abin da halin da ya tsinci kansa. Ka san halal da haram a cikin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara rayuwarka, shikenan ka huta. Sai ka bar wa ragowar na malamai ne, su kuma su je can sai ta faɗakarwa, kowa ya tsinci abin da ya tsinta. Allah ya sa mu dace. Saboda haka za mu tashi kan wannan aya dai, kamar da jiya mun kwararo bayani, lokaci ya mana halinsa. Ma'aran ma zai ƙara ja mana wannan aya. Aran ma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka zo suka nema wani bodi ko wata tambaya gare ka, suka kawo wani aikin su da suka yi mara kyau gare ka, anni, akan abin da ya shafe ni na hukunci, fa inni qaribun, kace ni ina kusa da su. Ujibu da'awatar da'i, ina karɓar addu'ar wanda ya roke ni, idza da'ani, idan ya roke ni. Falyastajibu li, ku nemi, Allah ya ce ku nemi in amsa muku, zan amsa muku. Wali uminu, wali uminu, ku yi imani, ku sallama lamarin ku cewar ni ne kadai mai amsa addu'a. Biya la'allahum yarshudun, wataƙila idan kuka sallama lamarin naku gare ni, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wataƙila kwa shiryo, kwa samu rabauta da tsira a nan duniya. Mun yi bayani a na sababun nuzulin wannan aya, kamar yadda al-Imamu Suyuti, Allah ya ƙara masa yadda, da al-Imamu Ibn Kasirin da al-Imamu Al-Qurtubi suka tafi akan cewar dalilin saukar wannan aya shine jiya mun yi bayani na abin da aka ce a Umar dan Al-Khattabi ga ya kusaci iyalinsa da azumi, gashi gashi, jiya mun yi bayani. To a cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen addu'a, Kamar yadda jiya mun ja faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, fada'ullaha mukhlisina lahu dina. Fada'ullaha, ku roki Allah Tabaraka wa ta'ala, mukhlisina, kuna masu tsarkakewa zuwa gare shi, lahu dina, gare shi addini yake gabaki ɗaya, sallamawa da miƙa lamura zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Wannan aya Allah yana nuna mana cewar gabaki ɗaya sha'anoni da lamura suna gare shi. A sallama gare shi sai a samu abin da ake nema. Wannan kenan. Sannan a cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul A'raf, Allah yake cewa ud'uni astajib lakum, ko cikin suratul Ghafir Allah yake cewa ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Kaga kenan akwai sharadi na cewar idan ka roƙi Allah zai amsa ba, sai dai in ka karya ka'idar roƙon, sai dai in ka karya sharaɗin roƙon. Amma Allah ya ce ka nemi, ku nemi in amsa muku, zan amsa muku. Wannan Allah ke. Sannan malam yake cewa al'ummatan da suka gabata sun kasance idan suna da buƙatuwa ko suna da wata larura, sukan gangaro su zo su samu annabawansu, sai su ce annabawan su roƙa musu. Kamar idan muka ɗauko kisan nan ta Banu Isra'ila zamanin Annabi Musa, ko wata ta zo gurin Annabi Musa da kukanta shaɓe-shaɓe, ta ce ya annabin Allah, na zo ka roƙa min Allah ya yafe min domin na halaka, domin na riga na taɓe ɗin da idan ba Allah ba mai gafarta mu. Annabi Musa ya ce ke kwabewar Allah, wani irin zunubi kika aikata, wani irin laifi kika aikata ɗin da kike ganin Allah ba zai ma yafe miki ba? Sai ta ce na je na yi zina, bayan na yi zina sai na kashe ɗan, bayan na kashe ɗan shine yanzu na zo nake neman Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mu. Annabi Musa ya ce tashi ki bani guri, ki aikata wannan laifin, ki zina kuma ki kisan kai, ki ce Allah ya gafarta miki, tashi ki bani guri. Annabi Musa ya fatattake ta. Shikenan sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce a karanta gaisuwa ga annabin Allah, Annabi Musa, a gaya masa, ya gaya mata mun yafe mata zunubinta, kuma a gaya mata laifinta ba komai ba ne, akwai wanda ya fi ta laifi. Annabi Musa ya ce ya Allah, akwai wanda ya fi ta laifi? Ce iya, akwai wanda wannan laifi ba komai ce ba a gurin Allah. Allah ya ce, Annabi Musa ya ce to wani laifi ne ya Allah? Annabi Musa, Allah ya ce laifin da ya fi na wannan matar shine na tariku salati, wanda yake barin sallar la'asar ba zai ba sai magariba, ko yake barin azahar ba zai ba sai la'asar, ba zai la'asar ba sai magariba, ba zai magariba ba sai isha, ko kuma duka ba zai ba, tun azahar zai haɗe har la'asar sai isha zai wuf wuf yana dungura. Shi sa a cikin Alkur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga waɗansu masallata. Malamai suka ce da anan Allah ya tsaya, kowa azaba ta tabbata gare shi. To amma sai Allah ya ce alladhina hum an salatihim sahun. Turjumanul Qur'an Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa abinda ake nufi a nan, su waɗannan masallatan da azaba ta tabbata gare su, su ne marafkana ga barin lokacin tefita. Duk da wasu malaman suka ce eh, bayan barin lokacin tefita, su ne wanda ba sa yin ta da nutsuwa, ba sa cika tsarkinsu, ba sa cika alwalarsu, sannan kuma sun tayi sallar ba sa cika tsayuwarsu, ba sa cika ruku'unsu, ba sa cika sujadarsu. To fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. To wannan wanda yake tariku salati ya fi laifin zina, wanda yake tariku salati ya fi laifin kisan kai. Amma za ga yanzu wanda baya sallah bai mai da komai komai ba. Za ga shi wanda baya sallah ma akan lokaci ya fi zagin, an fi ganin masu zina a wato ainihin babban ne. Kaga Allah ya ce fa wailul lil musallin, azaba ta tabbata ga waɗansu masallata. Duk da malamai suka ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqrabu zina, kada a kusanci zina. To ai malamai suka ce tunda Allah ya ce inna salata kuma ita tanhi anil fahsha'i wal munkari, ita sallah tana hana alfasha da munkari. Ma dama ka tsaye da sallar, kana yin sallar yanda ya kamata, ba za ka iya zina ba. Kaga kenan ashe sai sallar ta samu matsala ake iya afkawa zina. To kaga a nan gurin wannan sarahatan abin da nasi da kauli yake nuna sarahatan cewar laifin mai yin sallah ba akan lokaci ba, laifin wanda bai iya sallah ba sarahatan ya fi laifin mai zina. Allah ka yafe mana. Amma da yawa zaka ga mutane yanzu ba su san wannan ba ne, ko kuwa A'a, ba wai ma ba a sani ba ne ba, an sani, kawai an raina Allah ne, ba za a bu ba ne. Akwai wanda za ka ga wallahi sai isha zai sallar da azahar. Ka gan ba raina Allah ba bai wannan. A ce dan adam Allah ya halicce ka, ya ce bai halicce ka dan komai ba sai dan bauta, kuma a ce wai bautar ce za ka yi wasa da ita. Sannan a ce a cikin bautar ma babu kamar sallah, kamar yadda malamai suka ce bayan la ilaha illallah ba a wajabta wani abu wanda ya fi sallah. Ita kuma sallar nan ba ta ingantuwa, ba ta yiwa sai da alwala, saboda faɗinsa maɗaukakin sarki har zuwa ƙarshe. Kaga a nan abun lura shine idan muka koma malamai suka ce kullu ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Duk abin da wajibi ba zai cika ba sai da shi, shi ma wanda ya zama wajibi. Kafin a je ga sallar, ya alwala ka take, ka iya alwala ma? Idan aka je ga alwala, bayan alwala, kafin alwalar ma sai a ce to ka iya tsarki ma? Magana tsarki a dawo kansa. Ba kowa ne iya tsarki ba, ba kowa ne iya shiga ban ɗaki ba. To ya ake shiga ban ɗaki? Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, in za ka shiga ban ɗaki, ka yi addu'a, ka shiga da kafar hagu. In za ka fito ka yi addu'a, sannan ka wato fito da kafar dama. Sannan a cikin wajen biyan buƙatar, ya ake biyan buƙatar? Gashi nan ka je littafi ƙarami na Izziya ya faɗa, wanda ya ce ya tanade shi don 'yan yara 'yan shekara 7, 8. To za ka ga a cikin wannan an yi bayani ya ake biyan buƙata. Ai akwai adabu qada'ul hajati ko laduban biyan buƙata yadda manzo Allah ya koya mana. Sannan in ka gama tsarkin ya za ka yi? Akwai wanda da ya yi gama fitsarin ba tsarki ma zai tashi ya sa wandan sa ya gaba. Akwai wanda in yi tsarkin ko bayan yi tsarkin sai ragowar abin da ya na fitsarin ya dinga biyo wandan sa yana bata shi. Bayan manzon Allah ya gaya mana inna Allah yanqutu an zalika. Allah yana yin azaba daga mafi yawa yawan wannan. Ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda wata rana ya zo wucewa ta makabarta sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga wasu kaburbura guda biyu. Ya ga kaburburan nan guda biyu sai ya tsaya, sai ya karyo wato ganyen dabino, ma'ana kamar sandan dabino da yake fitowa da tunkan dabino, sai ya karyo sai ya raba biyu. Sai manzo Allah ya coka a jikin wannan kaburburan ɗaya, ɗayan ma ya soka. Sahabbai makaranta ce a gaban su ta manzon Allah. Komai aka ga manzon Allah yayi ana tambayarsa. Sai suka ce ya Rasulullahi mun ga kaya ka. Sai ce eh, wannan kaburburan guda biyu za a sauƙaƙa musu azaba ma dama wannan abubuwan suna ɗanyu ba su bushe ba. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi me suke, mai wani irin zunubi suke ake azabtar da su a kabari? Sai manzo Allah ya ce wannan da kuka gani na cikin wannan kabarin ba shi da aiki sai ɗaukan munafunci da gulma da tsogumi, ya kai can ya ɗauko na can, ya kai can ya kai na wancan can, aikin kenan tsogumi da munafunci. Ko annabi wanda zai ta ɗaukan zantuttukan mutane yana kaiwa gurin wasu mutanen daban. To manzo Allah ya ce shine a mai irin wannan aikin ne. Na biyu kuma manzo Allah ya ce shine wanda in ya je fitsari baya suturtuwa daga fitsarin da ya je kawai zai buɗe ca yana falan latsuwa yana dawowa yana bata shi. To manzo Allah ya ce wannan mai irin aikin kenan za a yi masa azaba. To Allah ka tsare, Allah ka shiryar da mu. To wannan fa shine addinin Allah. A yi bayani dalla dalla don kowa ya gane. Kuma wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar da mu mafi yawa yanzu shi aka watsar ake shan wahala. Shine abin da ya zama wajibi a karanta. Ya ake tsarkin, ya tsarkin yake. Malamai suka ce in ka shiga banɗaki ko idan bayan gida za ka yi, bisa da malaman likitanci na musulunci suka ce za ka ɗan karkace saboda igiyar da take za ka ɗan kashin gina kan ƙafarka ta hagu, saboda igiyar ko jijiyar da take wato fitar da bayan gida da fitsari tana ɓangaren dama. In ka zauna kamar tsuguno to shikenan wannan abun ba zai samu damar ya fita ba, sai ka ɗan karkata ɓangaren hagu. In ka karkata to ka jirga nauyin ka can, waccan jijiyar za ta ke rotation, za ta yi abin da ya kamata. Sai ga ka fitar da bayan gidanka lafiya lau, ka fitar da fitsarinka lafiya lau. In ka tashi aka ce ka ɗan mammatso yanda zai fice gaba ɗaya ba tare da ka bar rabuwa ba. Kana kuma in kafin ka kai tsarki sai ka fara wanke hannunka, saboda karkaje bayan kai tsarkin hannunka ya dinga warin bayan gida, sai ka ɗan jika shi. Shine misalin abin da zaka gane Lokacin da mata suke kwasar tuwo, za ga ai sai an ɗan jika mara saboda kar tuwon ya makale a jikin mara. To shine misalin irin wannan. Sannan malamai suka ce bayan nan idan fitsari ne sai ka ɗan tatso ka tatse ka, saboda kada bayan ka sa wandonka ya dinga zararo maka. Sannan bayan ka biya buƙatar sai kai addu'a ka fito, haka har ka je ka zauna kai alwala. Yanzu da yawa ba a iya wannan ba, da yawa ba mu iya alwala ba, da yawa ba mu iya sallah ba. To wannan shine abin da ya kamata. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wannan sai ya gaya mana cewar idan ya zamanto bukatun annabawa ga bukatun al'ummar kowace annabi, sai su je su gaya wato ainihin wato abin da yake na su sauran annabawa. Idan suka gaya musu, shikenan su kuma sai su bujiran musu da buƙatar su zuwa ga Allah, sai Allah ya karɓa. Kaga Annabi Musa kenan. Kaga annabi Yunus dan Matun, Allah ya kara masa yadda, lokacin da ya kiran al'ummarsa su zo su musulunta, suka yi musulunta ga baki ɗayansu. Shikenan sai ya kiran Allah ya kawo kawai azaba, ya yi kirawo azaba ta taho, sai kafin Allah ya ce masa ya fita ya bar garin, shikenan sai ya fita ya bar garin. Su kuma al'ummar tasa sai suka zo neman sa, suna neman sa za su imani. Shi kuma ya tafi, su kuma al'ummar sun zo, to sai Allah ya nufin kautar da wannan azabar da ta taho ta same su. Shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala Qur'ani yake gaya mana ko babu wasu al'umma da imaninsu ya amfane su illa qaumu Yunusa, face mutanen annabi Yunus. Shi kuma annabi Yunus daga nan sai ya tafi cikin, aka hau kwale-kwale aka je, har abin da ya faru ya faru. Lokacin sai aka ga jirgi yana igiyar ruwa tana tangal-tangal. Sai a cikin al'adar mutanen irin wannan an kasance a ruwa sukan ce to tabbas akwai wanda ya saba Allah a cikin mu, to dole a yi ƙuri'a a bambance waye, ko a fitar da shi ko gaba ɗaya a halaka. To aka yi ƙuri'a aka ga annabi Yunusa shine wanda wannan hukunci ya faɗa kansa. Shikenan kafin a gama, annabi Yunusa da kansa sai ya tsalle faɗa a cikin ruwa. Shikenan da aka yi haka, annabi Yunusa yana ciki yana haka, falta kama hulhutu, sai kifi ya haɗe shi, wa huwa mulim. Shi wannan kifi yana cikin kifi, kifi kuma yana cikin ruwa, sannan ga duhun kifi ga duhun ruwa kuma a can ƙasan teku. Sai annabi Yunusa kuma aka koma, kasan annabawa ba wasa, sai aka sallama lamura zuwa ga Allah. Allah ya ce ba dan annabi Yunusa yana yin tasbihi ba, falaula annahu kana minal musabbihin, da ba dan yana daga cikin masu tasbihi ba, la labisahu fi badanihi ila yawmi ba'suna, da annabi Nusa ya zauna a cikin kifi har zuwa ran da za a tashi alkiyama. Annabi Yunusa ya dinga yin wannan addu'a yana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce tabbas annabi Yunusa ya san waye Allah. Tabbas annabi Yunusa ya sallama lamuransa zuwa ga Allah. Ya ce wannan addu'a ta annabi Yunusa ba wanda zai shiga wani kunci da damuwa da tsananin rayuwa ya yi ta face Allah ya fitar da shi daga wannan kuncin. Shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda na farko ikirari ne da tabbatar da laifi da sallama lamura zuwa ga Allah da kuma wato girmama da tsarkake Allah. Annabi Yunus yana cewa la ilaha illa anta, babu wani abun bautawa da gaskiya sai kai Allah. Subhanaka, tsarki ya tabbata zuwa gare ka. Sannan sai aka yi ikirari da amsa laifin da aka yi. Inni kuntu minaz zalimi, na kasance ya Allah daga cikin wanda suka yi mantuwa daga cikin abin da ka umarce mu. Ba za ka ce wa annabin Allah daga cikin masu zalunci ba. A hirɗin mutum, saboda annabawan Allah ba irin mu ba ne. Annabawan Allah ba sa wannan. Ni da kai dai ma danganta akan mu zalunci da laifi, amma annabawan Allah tsarkakakku ne ga barin wannan. Su a bisa abin da Allah ya umarce su sai a ce mantuwa. Eh, sun yi mantuwa, mantuwan ma ba irin tamu ba, domin su daban mu daban. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To haka in ka koma kowane annabi da irin yanda annabi al'ummarsa suka je suka ce ya nema musu Allah, ya nema musu gafara Allah. Haka in ka koma annabi Yusufa, ‘yan uwansa, bayan ‘yan uwansa da Bilkisa, annabi Yusufa, Allah ya ƙara masa yadda. Lokacin da Bilkisa bayan duk ta yi masa abin da ta yi masa, Sai ta zo kuma ta ce nema mata gafara Allah. Allah ya yafe mata kuma ya ce ya aure ta. Mamaki ya cika Annabi Yusuf da mutanen gari. Shikenan Annabi Yusuf sai ya roƙi Allah. Aka da ita budurwa. Budurwa yanda take koma ta fi da kyau. To wannan shine duk lokacin da wasu mutane suke da buƙatar addu'a sai su dangana zuwa ga annabawansu. Mu kuma a irin zamaninmu sai ake dangana zuwa ga malamai, sai a ce malamai su yi addu'a, wannan daidai ne. Kuma malami ya ce ma za a nemi rago a yanka, wannan daidai ne. In ya ce ma za a nemi kaza ko zakara ko wani abu a yanka, daidai ne. Sai dai in ya zamanto inda za a yi saɓan Allah, jinin za a yi amfani da shi a yi zunubi ko a yi tsafi, wannan laifi ne, ba daidai ba ne, shirka ne, Allah ka tsare. Amma dan malami ce ma za ka ba da sadaka ko a yi wannan, duk ba laifi, addu'a ce. In baka buƙata sai kai da kanka. To wannan ke. Malam ya ci gaba da kawo mana yake cewa bayan dukkanin kowace al'umma sun sallama lamuransu zuwa ga Allah, zuwa ga annabawansu, sai annabawansu su nemi Allah ya gafarta musu. Shi sa manzon Allah ma Allah ya gaya mana cewar idan mutanensa suka yi zunubi, ja'uka, suka zo maka ya Rasulullahi, fastaghfirullah, suka nemi ka nema musu gafarar Ubangiji, to sai ka nema musu gafarar Allah. Shi sa kaga a nan gurin akwai jan kunne mai girma da cewar karkace wai manzo Allah sallama ba a neman wani abu a gunsan da zai je nema ma ga Allah. Ai komai yana gunsa. Allahu huwal mu'ti wa ana alqasim, in ji Rasulullahi. Yace Allah shine mai bayarwa, ni kuma ni ne mai rabon. To kai ka isa ka tafi gun rabon ba tare da hanya, sai ka je kai ta dibi-dibi, waye san ka, wa ka sani a fadar? Amma in ka dawo gurin da ake rabawa, shikenan da an gano ka sai a ce wancan kai ne mai yawaita salatin nan. Da ya ake samun halara ta Rasulullahi? Ai salati ne. Da ka dage da salati, ka dage da bin manzo Allah, sai ka samu halarar tasa. Eh, ba ka ganin su Imamul Jazuli da suka dage da halarar manzon Allah, Allah ya ba su duk abin da suke nema. Aka zuba salati yanda ake so. Bayan Allah da suka yi salati kala daban-daban wanda ba za su kidayi ba. Allah ka ba mu ita su. Allah ka dawwamar da mu cikin salati da hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mala ya ce fal jawabu ani ulama anna qawluhu al-haqqu fil ayataini, cewar abin da ya kamata ka sani abubuwa guda biyu a cikin wannan ayoyi guda biyu da Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi da kuma ud'uni astajib lakum, ujibu zan amsa, astajib zan amsa, la yuqtadal istijabati mutlaqan li kulli da'in ala tafsiri wala bi kulli madlubin ala tafsiri. Cewar ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala bai saki kaidi cewar ga wanda ya zamanto ya roƙo za a amsa masa kaidi ba, sannan kuma bai saki kaidi ga wanda ya roƙo ba za a amsa masa ba. A'a, an saki abubuwan ne baina baina. In ka cika ka'idojin addu'a, eh to fa za a amsa ba, astajib lakum, za a karɓa gare ka. In ko baka cika ka'idojin addu'a ba, kai kana mai zunubi, ka ci halal, ka ci haram, ka ci dukiyoyin mutane, to ba za a amsa ba. Kaga shine bainal kaufi war raja, tsakanin shi sa bawa ake son musulmi ya zauna tsakanin haka, bainal kaufi war raja, tsakanin wato kwaɗayi da Allah cewar mai yi ne zai ma, da kuma alkaufi tsoro na cewar Allah Tabaraka wa ta'ala mai azaba ne. To sai ka ke wannan, sai ka ka samu Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Mala yake cewa faqad qala rabbana tabaraka wa ta'ala fi ayatin ukra ud'u rabbakum tadarruan wa kufiya. Cewar a cikin wata ayar kuma daban ba wannan ba, Allah madaukakin sarki yake cewa ud'u rabbakum, ku roki Ubangijinku tadarruan, kuna masu kaskan da kai, ku nuna kai ba kowa ba ne, wa kufiyan da kaskan da wato ainihin addu'a taka. Eh, kana mai kasa kasa, daidai da daidai, daidai da ladabi, daidai da sallama lamari zuwa ga Allah. Eh, kada ka ke yi kana wato ainihin wato daga kai, kana wato dagawa, domin Allah ya ce innahu la yuhibbul mu'tadina, baya son masu ƙetare iyaka, masu dagawa, suna jin su dole a karɓa addu'a su, kai waye kai? Annabawa in suna addu'a ƙasa ƙasa suke da kansu, suna rabbana rabbana. Kamar yadda malamai suka ce babu wata addu'a da zaka sa rabbana Allah bai karɓe ta ba, domin da ita bayi suka annabawa suka kama Allah kuma suka same shi.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To saboda haka Allah ya gaya mana mutum ya zamanto a tsakanin wannan. Allah a wani faɗin nasa yake cewa fa yakshifu ma tad'una ilayhi, ya zamanto kada ka dinga cewa fa yakshifu ma tad'una ilayhi, ya yaye mana abin da muke kira gare shi kai tsaye kana mai nuna iko da isa kamar wani ɗanka. Ba haka ake addu'a ba. Abin da ake addu'a kai ƙasa ƙasa. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana wa man adallu mimman yad'una wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu. Wa man adallu, wane ne mafi bata daga wannan mimman yad'una min dunillahi, wanda yake kiran wani Allah, man la yastajibu lahu du'a'ahu, wanda ba zai karɓa addu'arsa ba. In ka je kana kiran wani, ya wane ya wane, ba wani wanda zai karɓa addu'a ka, Allah ne kadai. Eh, Allah kadai shi zai karɓa addu'a ka. Sai dai ka kamun kafa tsani kamar yadda za mu zo mu bayani insha Allah. Amma bayan haka ka ce wai kana kiran wani abun bauta daban ko kana kiran wani mutum daban ya kama ɗauki, ba abin da zai iya ma. Eh, abin da zaka kira Allah shi kadai, fa da Allah mukhlisina lahu, shi kadai. Allah ka ba mu ikon roƙonka. To wannan kenan. Malam a cikin wani hadisi wanda ya zo yake cewa na manzon Allah, man fata lahu fi du'a'i, man fata lahu fi du'a'i fata lahu abwabal ijaba. Wanda duk aka buɗe masa ƙofofin yin addu'a, har yake da ikon ma ya daga hannunsa ya addu'a, har yake da damar ya zauna ya addu'a, to manzo Allah ya ce fata lahu abwabal ijaba, za a buɗe masa ƙofofin karɓar addu'a. Eh, tunda dai har yana da ikon ya zauna, an ba shi dama, to za a karɓa masa. Mutukar ya cika sharaɗin karɓar addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wahayi ga Annabi Dauda. Wahayin da ya ga Annabi Dauda yake cewa ya Daudu, ya kai Annabi Daudu, an qala lizulimati min ibadi la yad'uni, ka faɗa ga wannan azzalimi da yake cikin bayina, ka ce masa fala yad'uni, kada ya roƙe ni. Fa inni ujibu ala nafsi an ujiba ma da'ani wa inni idza ajibtu lizulimati la'anatu. Cewar ka gaya wannan azzalimi kada ya roƙe ni, domin idan ya roƙe ni, har idan na amsa mai, ni mai karɓa addu'a ne, in na amsa mai to tsinuwar Allah za ta tabbata gare shi. Ma'ana azzalimi mai zalunci ya ce yau shi ma zai daga hannu ya yi addu'a Allah ya bashi wani abu, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zan tsine masa. Saboda me? Azzalimi ne. Bayan al'umma da ya zalunta, Allah zai tabbatar masa da narkon tsinuwa a kansa na cewar ya zalunci wancan, ya zalunci wancan. Wannan daga al'umma Annabi Dauda. Shi kuma daga al'ummar manzon Allah ne Allah ya ce mana shine muflis. Kamar yadda manzon Allah ya tambaya, atadruna manil muflis? Shin ya sabai na kun san waye muflis? Sabon manzon Allah suka ce al muflisu fina man la dirhamu la wala dina, wanda ba shi da dinare bai da dirhami, ma'ana mutsiyaci kenan, wanda bai da ko sisi, in ji sahabbai. Sai manzo Allah ya ce a ba shine muflisi ba. Muflisi shine man ja'a yawmal qiyamati wa ajru sala waz zaka wal hajji was sawmi was sadaqati. Zai je ran alkiyama, wannan shine muflisi. Yana da ladan sallah, yana da ladan azumi, yana da ladan zakka, yana da ladan haji, yana da ladan umara, yana da lada dukkanin ladaddakin da ake nema a samu yana da shi, ya samu. Amma sai dai me? Walakin shatama haza wa zalama haza wa qazafa haza, ya zagi wancan, ya cuci wancan, ya cinye wancan filinsa, ya cinye wancan gonarsa. Manzo Allah ya ce to wannan shine muflisi a cikin al'ummata wanda zai zo ranar alkiyama, sai a ɗebo ladan da duk ka aikata sai a biya wanda aka zalunta. Sai an gama gaba ɗaya ba ka da ladan komai sai zunubi. Sai wani ya taho ya ce ya Allah, wannan ranar kaza ga watan kaza lokaci kaza ya zalunce ni kaza. Sai a ce haka ne, eh to shikenan. Sai a ɗauko zunubin wannan da ka zalunta sai a nan na gama. Allah ka tsare. To amma daga falalar Ubangiji kuma akwai waɗansu bayi na Allah wanda falalar Ubangiji za ta kewaye su a ranar alkiyama, wanda ya ce bayan an gama cajin mutum bai da komai na lada, sai ɗan san masa wata ɗan diso daga cikin rahamarsa daidai da ƙwayar zarra. Ita kuma rahamar Ubangiji girmama take, sai ɗan san wa mutum.
Sai a ce ga ita. Idan mutum ya raina, sai Allah ya riƙe kayan, sai ya ce ta huta. Allah ka tsare mu. In mutum ya karɓa hannu biyu, sai a ce to madalla. Wannan abin sai ta yi ta girmama, rahamar Ubangiji sai ta kai mutum aljanna. Allah kai mu da rahamarka. Allah ka sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ya mu bayin Allah, mu sani ya zamanto yana daga cikin abunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewar idan ya zamanto daga cikin abin da ya zamanto na azzalimi ne, Allah ba zai karɓa addu'a sa ba. Wa qala qawmu inna Allaha yujibu kulli da'in fa imma an tuzhira al-ijabatu fid dunya wa imma an yukaffira anhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadi wasu bayansa wanda za su yi ta addu'a a duniya. In Allah ya ga dama, tuzhiru fid dunya, sai a amsa musu addu'a su a duniya, sai a ba su abin da suke nema a duniya. Ka roƙa a duniya, sai a baka a duniya. Wa imma an yukaffir anhu, ko kuma ka roƙa abin da ka roƙa, sai Allah ya musanja ma, sai a gafarta maka zunubinka. Wa imma an tudhakkira lahu fil akhirah, idan Allah ya ga dama kuma sai ka roƙa abin da ka roƙa a duniya, sai Allah ya ga abin nan da ka roƙa ba alkhairi ba ne gare ka, sai a tanadan ma da shi a ranar lahira, in ka je sai a baka. Ta yi mi ta roƙon kuɗi kuɗi, ta yi mi ta roƙon abubuwa da dama a nan duniya, in aka ba mu kuma za su shagaltar da mu daga barin ibadar da muke, sai Allah ya ƙyale mu sai mun je lahira sai ya ba mu. Malaman mu sukan ce kai ta roƙon albasa Allah ya baka tumatir, kai ta roƙon tumatir Allah ya baka attaruhu, gashi shine mafi yaji a gare ka, amma kai sauƙi ka roƙa sai Allah ya baka tsanani saboda an tanadan maka a lahira. Mafi yawan addu'an mu haka take. Za ka ga kamar ba a karɓa ba, amma Allah ya karɓan ma. Sai dai Allah baya son gaggawa. Watan da za a baka a duniyan ma sai an jinkirta an ga gudun ruwanka. To Allah ka datar da mu, Allah karɓa addu'o'in mu ba dan halin mu. To wannan kenan. An rawaito hadisi, rawahu Abu Sa'id al-Khudri, wannan Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito shi, kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah yake cewa da mu, ma min muslimi, babu daga cikin wani musulmi ya da'o bi da'awatin laysa fiha ismu, babu wani daga cikin musulmi wanda zai wata addu'a wacce babu saban Allah a cikinta, wala qadi'atur rahimi, babu yanke zumunci. Kace na rantsi da Allah na daina sada zumunci, Allah ka bani dama in daina sada zumunci. To in dai ba wannan ba, ko kuma kace na rantsi da Allah yau sai na yi sako kaza, in dai ba haka kai ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa a'dahu Allahu biha ihda salasa, face Allah ya baka ɗayan biyun uku abin da ka roƙa. Imma an yaj'ala lahu da'awatuhu, imma Allah ya baka a nan duniya, wa imma an yudhakkira lahu, in Allah kuma ya ga dama sai ta nadan ma ita a lahira, wa imma an yukaffira anhu, in Allah ya ga dama kuma sai ya gafarta maka zunubinka. Amma in dai baka yi wannan baka ce Allah na yanke zumunci, ko ka ce zan yi sabo, to in dai ba wannan ba ne, ko me ka roƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, ko menene. Sai dai kawai kai jinkirin, in ma a nan duniyar za a baka, ko a'a gafarta ma zunubin za a yi, ko kuma a'a sai an je can lahirar za a baka. Da yawa ma manzo Allah ya ce da ma mun san abin da yake na lahirar da ya fi mana alheri, da sai ran alkiyama za mu ce ina ma ina ma da mun haƙura, duk sai a lahira za a ba mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka malam ya ci gaba da gaya mana, yake cewa a cikin wannan faɗi na manzon Allah, sahabbai suke tambayar manzon Allah, nukusiru ya rasulullahi, idan muka yawaita fa? Manzon Allah ya ce eh, Allahu aksaru, Allah zai yawaita mu. Kada kai tunanin zaka roki akwai abin da Allah bai da shi. Kada kai tunanin akwai wani roƙo da zaka ce a barin takaita roƙo na saboda karin ƙure. A'a, duk abin da kake so gurin baje haja ne in ka je gaban Allah. Komai kake so ka baje, ka faɗa, an karɓa. Ud'uni aka ce astajib lakum, ku roƙa zan amsa muku. To abin da da yawa kuma ba ma ganewa, za ka yi ta addu'a baka sadaka. Ya Allah zai ma buɗi baka sadaka? Ai duk addu'ar da za ka yi bayan ta ya kamata ka yi sadaka. Wannan sadakar, kamar yadda a wani hadisin na manzo Allah yake gaya mana, as-sadaqatu burhanu. Sadaka buɗi ce, bayan kai addu'a sai kai sadaka. Amma baka sadaka shikenan sai ai sai kai ta addu'a ma.
A yana da kyau ka yi addu'a ka haɗa ta ka bita da sadaka, ka ga yadda Allah zai. Ka sami yara yan ƙananu ko almajirai a raba musu kosai ko waina, ka ga yadda Allah zai karɓa addu'a. Ka san mu mutane kawai sai mun fi so a yi ta tara mana mu kaɗai, ba ma bayarwa. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan hadisi a wannan an rawaito shi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda. Har ila yau dai an ƙara rawaito na hadisin daga ɗan Umaru, Allah ya ƙara masa yadda, daga yake cewa wannan hadisi ne wanda ya inganta. Ya zo kuma cikin muwadda ta Imam Malik, wanda ya faɗi wannan akan bisa wannan isnadi na cewar Allah ya faɗi wannan cewar zai amsa mana. Sannan kuma wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa kulli abdin da'a istajib lahu, kowane bawa ya roƙo Allah zai gafarta masa. Fa in kana alladhi yad'u bihi rizqan lahu fid dunya u'diyahu, idan abin da ka roƙa a duniya arziki ne, to Allah zai baka. Eh, ko me ka roƙa, sai dai arzikin kuma ka yi ta roƙon Allah ka bani arziki, Allah ka ban arziki, sai Allah ya baka abin da baka yi aure ba, domin arzikin Allah yana da yawa. Mu kuma mun ɗauka kuɗi da gida da mota shine arziki. ‘Ya'ya ma na gari arziki ne, mata ta gari ma arziki ne, dukkanin abu kai kwanciya hankali da lafiya ma ita ce babban arziki. Mutum nawa ka sani sun gina manyan gidaje, ga kuɗin ga komai, amma gidan ya kasa shiguwa saboda ba lafiya. Ga kuɗin ga komai an kasa ci saboda ba lafiya. To saboda haka ita lafiya ma ita ce babban arziki. Shi yasa abin da annabawa suke fara roƙa ga Allah lafiya. Manzo Allah kullum yana roƙa Allah wannan, ka bashi, ya bashi lafiya, ya bashi wadata, ya bashi kwanciyar hankali, ya tsare shi daga cututtuka duka. Manzon Allah ke sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Ibn Abbas ya faɗi wannan, yake cewa ka roƙi Allah, Allah zai baka. In ka roƙi Allah sai arziki, sai Allah ya baka. Wa in lam yakun rizqan lahu fid dunya, idan abin da ka roƙa ba arziki ba ne a duniya, dakkarahu lahu ko dakkarahu la, sai Allah ya tanadan ma da shi a can alkiyama. Sai an je sai ka ga a ce wancan tarin abun na lada gaba ɗaya naka ne, wancan abun gabaki ɗaya, wancan aljanna an tanade ka, an tanade ta dan kai saboda abin da kai ta roƙa a duniya. Wancan abun da ka nema a duniya shine ba a baka ba, ka aje ma a nan lahira, ka zo gashi ka ɗauka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To saboda haka sai zaman ya mu bayin Allah, mu tsaya mu tsayin daka mu roƙi Allah ko me muke buƙata, ma dama ba saban Allah ba ne, Allah zai mana. An rawaito hadisi wanda hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa idan muka ɗauka wancan da ya gabata kenan, malam ya da abi ismin, mutukar abin da ka roƙa ba saban Allah ba ne, auqadi atur rahimi, ko kuma ba yanke zumunci ba ne, to wannan abin da ka roƙa an baka. Al-Imam Muslim ya dada a cikin ruwaya sai yake cewa wa da Muslim malam yasta'jil, mutukar ba kai gaggawa ba. Menene gaggawar? Shine hadisin da ya zo daga Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda, wanda manzo Allah yake cewa malam yusta'jal. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, manil istijal, menene gaggawa? Sai manzo Allah ya ce mutum ya addu'a, bayan ya addu'a ya ce wai ni har yanzu yau sati ɗaya ba a karɓa addu'a ta ba, yau wata ɗaya shiru nake ji, to ba za a karɓa ba, sai kai abin da za ka yi. Allah ne dai mai karɓa, shi kuma baya son gaggawa. Abin da yake so ka yi roƙon, to kawai ka jira ka ga ikon Allah. Amma ka ce nayi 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 har yanzu ba a karɓa ba, manzo Allah ya ce in dai ka ce ba har yanzu ba a karɓa ba, to ba za a karɓa ba. Allah ka tsare mu daga wannan ganganci, dan ganganci ne. Ko ɗanka ne zai baka abu, ai baka yi masa irin wannan. Kai kowaye ma zai baka abu, sai ka kwantar da kai sai a baka. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka ka ce kai har yanzu ba gani ba. To dama ƙa'ida addu'a ce ma baka cika ba, shi sa ma baka ga ijabar ba. Saboda haka shi sa kai daɗa yin gaggawa cewa har yanzu ba a karɓa ba. To manzo Allah ya ce za a yustajaba li ahadikum ma lam yu'jal ko ma lam yusta'jal, ma dama baka yi gaggawa ba. Allah karɓi roƙon, Allah karɓi addu'o'in. Wannan hadisi ne wanda al-Imam Muslim ya rawaito, al-Imam Bukhari ya rawaita, wanda manzo Allah yake cewa yustajaba li ahadikum ma lam yu'jal.
Yaqulu da autu falan yustajib li, cewar bawa zai ce na yi roƙa yanzu ba a karɓa ba. To mu guji irin wannan. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa malamai na sun ce ya tamilu qawluhu yustajaba li ahadikum. Idan ka ɗau wannan a cikin wannan addu'a, zai baka labari akan cewar dukkanin wanda ya addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa. Allah karɓa addu'o'in mu, Allah ka biya mana bukatun mu duniya da lahira, Allah ka yafe mana, Allah ka sanya mu daga cikin wato wanda kake yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka yanta mu, ka gafarta mana. Sannan ma da yake cewa wa yamna'u min al-ijaba min ijabati du'a'i, abin da yake hana a karɓi addu'a aidan akal harami, cin haram. Cin haram yana jawo ba za ka karɓa addu'a ka ba, kamar yadda mun yi hadisin manzo Allah jiya na Ash'as Akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan ma da yake cewa fa inna ijabatu du'a'u la budda laha min shuruɗin. Ita karɓa addu'a babu makawa tana da shardoci wanda idan mutum bai cika su ba, ba za a karɓa ba. Shuruɗin fidda'i wa qala wa fi du'a'i, yana daga cikin addu'a da abin da yake na sharuɗin addu'a ya zamanto bawa an ya kuna aliman, cewar masani ne, bi Allah qadiru ala hajatuhu illa Allah, cewar shi bawa ya sani babu wani mai iya fuskantar lamuransa, babu mai iya fuskantar bukatarsa, babu mai iya biya masa bukatarsa illa Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma dama kake jin wani zai iya biya ma bukatarka ba Allah ba, ka halaka. Ma dama kake jin akwai wanda zai iya biya ma bukatarka ba Allah, wallahi ka taɓi. Sai dai wannan da kake sa ran biya ma buƙata ya zama sababi. Bayan Allah ya karɓa addu'a ka, sai ya zama wannan sababi ne kawai. Cewar wane kana zaune ya baka kuɗi, ko wane kana zaune ya tambaye ka me buƙatar ka, to addu'ar da kai ne Allah ya karɓa, sai aka sanya ijabanta sababinta ta dalilin wani. Allah ka biya mana bukatu. Saboda haka malam ya faɗi wannan. Sannan ya zamanto kafin kuma kai addu'ar ko bayan kai addu'a ko kana addu'ar, sai ka sanya ta bil wasiɗati, ma'ana da wasiɗa, tsani ko wasila, kamar yadda Allah yake cewa wabtagu ilaihi wasilata. Duk abin da za ku yi, ku roƙa ko ku nema zuwa gare shi, ku nemi tsanantuwa zuwa gare shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Me tsanantuwa zuwa gare shi? Yanzu kamar zaman karatun tafsirin Alƙur'anin nan, sai mu ce ya Allah, dan zaman nan da muke na karatu ka biya mana bukatunmu. Kaga ka tsanantu ga Allah cewar idan har ya karɓi wannan zaman da muke, zaka ga ijaba. Allah, dan azumin da muke yi, Allah ka biya mana buƙata. Idan Allah ya karɓa, zaka ga ijaba. Allah, dan karatun Qur'anin da nake, sai ka ga ijaba. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin mutanen nan na Banu Isra'ila guda uku, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, yake ba mu labari. Wasu mutane ne guda uku, sai suka zo suka shiga cikin kogon dutse. Bayan sun shiga kogon dutse, sai kawai wani gunguman dutse ƙato sai ya zo ya rufe su. Bayan ya rufe su, sai hankalinsu ya tashi. Sai suka ce a mu kwantar da hankalinmu duka, mu roƙi Allah, mu yi wasila, mu roƙi Allah da wani aikinmu, Allah zai fitar da mu daga cikin nan. Sai aka ce to shikenan, kai fara. Sai ya fara ya ce ya Allah, in dai har wata rana da na kasance iyayena ko mahaifiyata tana buƙata ta, tana buƙatar abinci, tana jin yunwa, na tafi na je na nemo, na dawo tsakiyar dare, dare yayi ta yi bacci, ga 'ya'yana ba su yi bacci ba da matata suna jin yunwa, na hana su wannan abincin har sai da mahaifiyata ta tashi sannan na bata. To ya Allah, in dai na yi dan kai ne, ka fitar da mu daga cikin wannan dutse. Sai Allah ya dan buɗe musu wannan dutse. Kaga kenan Allah ya karɓi wannan abu ne. Shikenan sai ɗayan ya ƙara yin addu'a ya ce ya Allah, in dai ranan nan da ‘yar kawuna ta zo gurina, na nemi buƙatar in kwanta da ita, ta yi min wa'azi, in dai na bar wannan ne don kai ya Allah, ka buɗe mana wannan dutse. Sai Allah ya buɗe masa wannan dutse. Ɗayan na uku yake cewa wata rana wasu sun masa aiki, da wasu suka yi masa aiki, sai ɗaya ya tafi ya manta bai karɓi wannan kuɗinsa ba na kwadagonsa. Shi.
Shikenan wata rana bayan shekaru aru-aru, kafin ya dawo sai ya sai akuya guda ɗaya. Da ya sai akuya guda ɗaya sai ta haihu, ta yi ta haihuwa, ta zama ta tara garke guda. Shikenan sai wata rana bayan shekaru da dama sai wannan mutumin ya zo ya ce a bashi kuɗin aikinsa. Shikenan sai yake cewa ga wannan garken gabaki ɗaya ka kora su gaba ɗaya naka ne. Sai ce izgilanci, izgili kake mun ko da gaske kake? Sai ce a da gaske nake. Ya ce to Allah, in dai na yi wannan na mayan masa da haƙƙinsa don kai ne, ka fitar da mu daga cikin wannan dutse. Sai gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo musu buɗe, ya buɗe wannan dutsen gaba ɗaya suka fita. To kaga in dai wannan ‘yan al'ummar Banu Isra'ila za su yi tawasuli da ayyukansu su samu dacewa da karbuwa, to ina ga mu ‘yan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk abin da kai cikin lada kake. Manzan Allah yake cewa idan mutum yayi niyyar zai aikata alkhairi sai baka aikata ba, to kana da ladan niyya. In al'ummar manzan Allah ba, idan kuma ka aikata, ga ladan niyya ga ladan aikin, kuma aikin ba zai tsaya iya ladansa ba, zai ta ninkuwa ne, zai ta hawa, zai ta hawa kamar farashi ya kai inda baka yi tunani ba. Wannan yan al'ummar manzon Allah ke. To shi sa manzon Allah a cikin abin da ake wasiɗantuwa sai ake wasiɗantuwa da shi. Ai ba a gurin Allah babu kamar manzon Allah. A gurin Allah babu kamar manzon Allah. A tsakanin annabawan da tsakanin halittu da dukkanin wani abu da kake jin Allah ya babu kamar manzon Allah. Shi sa ka ji bayan Allah in ka je gaba ɗaya ka buɗe littafin, mu tsaya ma iya ƙasar mu ta ƙasar Hausa. In ka buɗe littafin Shehu Muhammad Nasiru Kabara, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙara masa karamar lahira. In ka koma babban malami Shehu Dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yadda, mazan jiya, da ɗan uwansa Abdullahi Gwandu, in ka buɗe littafin su in za su fara za ka ji suna cewa bijahihi indaka, ya suna roƙon Allah wai da jahin nan da matsayin manzon Allah a gurinsa ya biya musu buƙatarsu ya gafarta musu. Haka Abdullahi Gwandu, haka ɗan Fodiyo, haka Shehu Jibrima, duk haka su Abul Fatai, haka su Shehu Aliyu Harazimi. Kuma shi sa suka samu karamar duniya. Muna fata muna addu'a Allah ya ba su ta lahira, Allah ya haskaka kaburburansu. In dai za ka kama kafa da manzan Allah a gurin Allah, to ka tabbata bukatunka sun biya. Za mu kawo hadisi wanda zai zama hujja akan haka, ko kawai ma mu kawo shi. Hadisin wannan makaho da ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana zuwa sai ce ya Rasulullahi, na zo gurinka ne ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya warkar min da ido na, baya gani. Sai manzo Allah ya ce da ka yi haƙuri da Allah ya baka lada biyu, ɗaya na haƙurin da kai har ka koma zuwa gare shi da larurar gani, ɗaya kuma za a baka ladan larura da kai da kwanta. Sai ce a ni ya Rasulullahi, a yi mun addu'a, a yi mana addu'a. To ga ka ga magani. Sai ce a yi mana addu'a ya Rasulullahi. Sai manzo Allah ya ce to je ka yi alwala. Da ya yi alwala sai manzo Allah ya ce ka faɗa abin da zan faɗa. Manzo Allah ya ce ka maimaita abin da zan maimaita. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa mu ma za mu faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka ce Allahumma, ya ce Allahumma ya Ubangiji, ina roƙonka, inni as'aluka, ina roƙonka bi habibika ko bi nabiyika, nabiyika nabiyir rahama, ko kuma wata riwayar bi nabiyika Mustafa. Ya maimaita, manzon Allah ya faɗa ya maimaita, sai ga idansa ya warware, sai ga idansa ya watsake. Bayan idansa ya warware, wannan da shi malamai suke cewa duk abin da kake nema ka ce Allah dan manzan Allah, Allah dan matsayin manzan Allah. Yanzu ba ta kai manzan Allah yi min ba, ba kana nufin manzan Allah ya ma bari, a'a, kana cewa Allah ya yi ma ne dan matsayin manzan Allah a gunsa. Kuma sai shi ne Allah ba zai ma ba. Eh, manzan Allah fa shine shugaban kowa, shugaban farko da na ƙarshe, sayyidul awwalina wal akhirina. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban na farko da na ƙarshe. Shi sa ka ji Allah ma ya gaya ma dan kar ka wahalar da kanka. Tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd minhum man kallama Allah Cikin annabawa akwai Allah ya fifita wasu, wancan ya fi wancan, wancan annabin matsayinsa ya fi na wancan. To amma minhum man kallama Allah, a cikin ma annabawan akwai wanda ya zanta da Allah. To ina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bayan wannan da fifiko da falala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa a gurare da dama ake cin tuntube, ake cin karo, sai a saki manzon Allah a je a kama shirme da abin da ba shi kenan ba. Shi yasa idan ka koma ran da aka yi alastu bi rabbikum a alamul arwahu ko a alamul arwahi, ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sawwara dukkanin ruhika, halittu gaba ɗaya na ruhika na mutane, Allah ya sawware su. Sai Allah ya tambaya, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba ya ku wannan ruhika? Alastu bi rabbikum, Allah ya maimaita sau uku. Manzon Allah ruhinsa shi ya fara cewa bare haka ne ya Allah, kai ne Ubangijinmu. Sai da ya faɗa sau uku, sannan Annabi Ibrahim ya faɗa, sannan Annabi Musa, sannan Annabi Isa, sannan Annabi Nuhu, haka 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 har zuwa mu wanda ba komai ba ne, ba kowa ba ne. Manzon Allah ake faɗa maka. To wannan kenan yana daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a iya wannan ruwayar hadisin ba, akwai ruwayoyi da dama wanda suke nuna an zo gun manzon Allah an nemi abu. Wadda ko sannan ta mutumin da ya zo ya ce, ya Allah, ya Rasulullahi, mun halaka, gidajenmu ya halaka, shukokinmu sun ƙone. Manzon Allah yana kan mumbari yana huduba, ya ce ka roƙa mana Allah ya mana ruwa. Da sai su je da kansu roƙi Allah. Sai suka ce, ya Rasulullahi, ka roƙa mana. Sai manzo Allah ya roƙa musu. Sai da aka yi sati ana ruwa, sai da ruwa da kansu suka da suka ce, ya Rasulullahi, kuma ruwa ya halakar da mu, gidajenmu ya halaka, shukokinmu sun halaka, ka roƙi Allah ya dakatar da ruwan nan. Sannan manzo Allah ya ƙara addu'a a dakata da ruwa. Manzon Allah ake gaya mana. Wannan kaɗan ne ban kaje cikin Ashafa abin sai ya baka mamaki ta Alƙadi Iyadi. In ka je cikin Ahlakul Mustafa na Ɗan Fodiyo, in ka je cikin Sa'adatu Daraini na wannan Yusufun Nabahani Mira'iya, haka haka. In ka je cikin waƙe ne ma haka za ka samu, cikin su Ishiriniya ne, su Alburda ne, ga su nan dai ba adadi. Nabiyar rahamati sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu albarkacin manzon Allah. Allah ka sa manzon Allah ya cece mu. Na to saboda haka sai zamanto Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wannan, ud'uni astajib lakum, ku nemi in gafarta muku zan gafarta muku. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Saboda lokaci za mu dakata, abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, Allah Tabaraka wa ta'ala ka yafe mana. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu dukkanin wata hanya madaidaiciya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ‘yanta mu a cikin wannan wata. Kafin mu yi addu'a, muna ƙara tunatar da ‘yan uwa da sanar da ‘yan uwa wannan mu'assasa tamu mai albarka mai alkhairi. Muna ƙara gabatar musu da cewar dukkanin wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore wa mutum a cikin abin da zai iya taimakawa maraya, ƙofa a buɗe take domin ya sadar da wannan abu zuwa ga wannan mu'assasa mai albarka domin taimakawa marayu. Wallahu musta'an, Allah ya datar da mu. Na tufafi ne ko abinci ne ko abin sawa ko abin da yake na kuɗin da za a siya musu, dukkanin abin da ya kamata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah ka ji kanmu, ka gafarta mana. In ajalin ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. Malaman mu ilmu wal qur'anu matanan wa tafsiran, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah ka saka musu da gidan aljanna. Na bai tambaya. To bi salatin annabi goma. Istighfar haidar, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Kul huwa kafa uku wa Walidanmu da suka mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. In ajalinmu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Namu da suke raye, Allah Tabaraka wa ta'ala ka raba mu da su lafiya, ka ba mu ikon kyautata musu, kana mu ikon saba musu, ka ba mu ikon yi musu hidima, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Falaki da Nasi, dukkanin wani sharrin mutum da na aljan Allah ya kare mu, sharrin dare da rana Allah ya kare mu. Fatiha, salatul Fatiha, kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. اللهم ببركة الصلاة عليه اجعلنا بصلاة